Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Taƙaddama, littafi kashi na 17. Ƙaran turo ƙofar ɗakin ya sa ta saurin juyowa, ganin Alhaji Abba da Hajiya Aisha ya sa ta saurin fita daga message ɗin. Ta gyara hijabinta ta dire wayan ta gefe, cike da ladabi ta zame ƙasa ta tsugunna. Barka da zuwa, Daddy. Da ‘yar fara'a sai ya ce, Janan, ya dai, ya mai jikin? ‘Yar kunya ce ta lulluɓe ta, ta ƙarasar da kanta ƙasa tana murmushi, da sauƙi Daddy, ya samu lafiya. Masha Allahu, Allah ya ƙara lafiya. Can ƙasa ta amsa da amin, sannan ta juya ga Momi wadda ke gefe tana kallon Janan cike da kulawa. Gaida Momi ta yi ta amsa, fuskar ta a sake, sannan ta ƙarasa inda Hilal ke zaune yana bin su da kallo. Dafa kafaɗar Hilal Abba ya yi, Malam Hilal, ya jikin naka? Hope ka samu lafiya. Murmushi ya yi wa Abba haɗe da gyaɗa kansa alamar e. Masha Allahu, haka ake so, daman lafiyar taka muke fata, kuma dai dole zan roƙi alfarma a wajen likita akan ya baka takardar sallama, saboda ka san gobe za mu shiga kotu da mutanen can ko? Sai lokacin Hilal ya tuna da zancen wani kotu, take ya ji zuciyarsa na yi masa rawa, amma sai ya daure. Eh Abba, ni ma ina son takardar sallamar saboda na samu sauƙi sosai, sai dai rashin ƙarfin jiki kuma a hankali za a warware. Likita ne ya shigo ɗakin ya katse musu maganar da suke yi. Har yana ganin Alhaji Abba ya zube ƙasa ya soma kawo gaisuwa ga mai girma sanatan jihar Kaduna. Barka da zuwa ranka ya daɗe. Barka dai dokta, tashi mana, ka tsugunna, haba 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 likita. Miƙe ai duk ɗaya ne. Kansa a ƙasa ya miƙe suka ƙarasa gaisuwan, sannan ya juya ya gaida Momi wadda ke gefen Hilal tana tattaɓa sa, tana tattaɓa jikinsa tamkar ita ce likita. Likita, dama yanzu nake son zuwa ofis ɗinka akan maganar Hilal, ina so a bamu sallama, idan ya so sai ka ringa zuwa gida kana duba jikin nasa saboda muna da uzuri. To ranka daɗe, insha Allahu za a yi hakan yanzu ma idan na duba shi na yi masa allurar yamma za ku iya tafiya tare. Dan na ga an samu ci gaba sosai, sai dai a kiyaye abubuwan da yake so a rinƙa yi mashi da wanda baya so. Girgiza kai Alhaji Abba ya yi, wannan ba damuwa ba ce. Ƙarasawa likita ya yi ya shiga dudduba Hilal, ya yi mashi alluran jijiya, sannan ya ga ruwan da aka sa mishi ma ya ƙare. Minti 10 ya fice daga ɗakin. Janan ce ta katse shirin da cewa, Momi, me yasa baki zo da Mina ba? Jiya ta ce min za ta zo, idan ta zo sai mu je gida ta yi min kwana 2. Ita Mina ƙarya take miki Janan, dan exam za su fara, kin san da boarding take a Nigeria Turkish International College, ta sa rigima da bala'i sai da ta koma tana zuwa dai. Shi ne take so ta fake da haka ta dawo gidanki ko ta ji daɗin shagala. To ko za ta zo sai an yi hutu ta gama WAEC. Murmushi Janan ta yi ba tare da ta ce komai ba. Likita ya yi sallama da farin takarda a hannunsa da ya riƙe da jakan magunguna ya miƙa wa Janan. Ga takardar sallaman nan naku, sannan kuma wannan magungunan sani madan, don Allah ya rinƙa sha, insha Allah zai samu lafiya. Allah ya sawwaƙe. Amin suka amsa duka. Likita ya miƙa wa Hilal hannu suka yi musabaha. Allah ya ƙara lafiya ranka ya daɗe. Jinjina masa kai ya yi, likita da kansa ya zare masa drip ɗin da ke jikinsa, ya yi flushing ɗin jinin, sannan ya sa swab da plaster ya manna ya fice. Janan ta shiga hada-hadan kayansu. Daidai nan Muhammad da matarsa suka shigo. Ake shaida musu an sallame su, shine suka raka dukkansu. Muhammad ya ɗauki Janan da Hilal suka yi gida. Momi da Daddy da direba ɗinsu da escort suka yi nasu gidan. Umma ce ta dubi Afnan wadda tun shigowarsu take waige-waige kamar mai neman wani abu, kamar marar gaskiya, ta ce, ke lafiya? Lafiya kuwa? Duk na ganki a zabure tun shigowarki ba ki da sukuni sai waige-waige kike yi. Za ta yi magana Hajjaju ta karɓe.
Tun da muka taho hanya duk na ganta ta canza kamar wadda aka yi wa saƙon mutuwa, sai wani ajiyar zuciya take minti-minti. Sai ƙila saurayinta ne aka ce ya mutu ko? Tunzuro baki gaba Afnan ta yi kamar za ta yi kuka. Ummu ko dariya ta sa ta riƙo Afnan, rabu da Hajjaju, tsokanar ki take, ina tsokanar ki take, ina kika ga wani saurayi? Ƙwarai kike, rabu da ita, faɗa min me kike so autar mu. Taɓa baki Hajjaju ta yi tana watsa Afnan harara saboda yadda take watsa shagwaɓa. Ummu, ni fa Anty Hanan nake duba, neman ta nake yi, ina so mu yi magana, labari zan bata kuma ban ganta ba. Shafa kan Afnan Ummu ta yi, to ya isa, kin ga yanzu Hanan tana nan maƙota, ta je wajen Maman Samha tunda ta samu wajen zuwa hira, ni ma na ji daɗi saboda zaman waje ɗayan ba na so za ta yi ta tunane-tunane, shi yasa na batta, amma yanzu za ta shigo tun da gashi ana kiran magariba. Assalamu alaikum. Hanan ta yi sallama tana ƙoƙarin cire takalminta. Wa alaikum salam, yauwa Afana, ga ta ma ta dawo. Murmushi Hanan ta yi, Afi, ‘yar Ummu, nema na ake yi ne? In ji dai kin yi min tsaraba. Kikewa Afi ta yi tana dariya lokacin da Hanan ta ƙarasa shigowa falon. Rungume ‘yar uwar tata ta yi, oyoyo Anty Hani, I miss you so much. Bubbuga bayan ta Hanan ta yi, I miss you too Afi. Ta sake ta suna dariya, riƙo hannun Hanan Afi ta yi, Anti, mu je ɗaki ki yi sallah, na samo miki labari mai muhimmancin gaske. Yadda Afnan ta yi magana ya sa Hanan ‘yar faɗuwar gaba, because ta san tun da Afnan ta ci serious tabbas akwai magana. Ajiyar zuciya ta yi a sanyaye ta ce, oya, mu je mu yi sallan tare, ki bi ki bani labarin ƙauyancin da Hajjaji ta yi, na san shi zaki bani. Dukkan su dariya suka sa suna kallon Hajjaju wadda ta yi kicin kicin da fuska, ta sha gilas, suka yi hanyar ɗaki suna dariya. Hajjaju ta ɗaga murya, ai dai mu gani in tusa za ta hura wuta. Ita kanta Ummu dariya Hajjaju ta bata, haka kawai ta tsinci kanta da nishaɗi ganin Hanan na nishaɗi yau. Allah ya sa ta dawwama a cikin nishaɗin nan. Miƙewa ta yi ta dubi Hajjaju, bara in yo alwala Hajjaju kafin su fito mu ci abinci. Ni ma ba kafura ba ce, sallar zan yi. Ai dariya ta ƙara ba wa Ummu. Ta bar ta nan tana sambatu. Zaune take akan dadduma tana jan carbi, tana satar kallon Afnan ko ta idar da sallar. Haka kawai ta tsinci kanta cikin tsananin damuwa da jin me Afnan za ta faɗa. Ga wata faɗuwan gaba da take ji tun shigowanta. Kallon Afnan ta yi a karo na biyu, ta ga ta shafa addu'arta, ita ma shafawa ta yi ta dubi Afnan ta ce, Baby sis, ina sauraron ki, ya aka yi? Me labarin da za ki bani? Ta mai da hankalinta sosai ga Afnan. Riƙo hannunta Afnan ta yi a sanyaye tana jin faɗuwar gaba yadda Hanan za ta ɗauki maganar, amma ya zama dole ta sanar da ita. Kallonta take yi ido cike da ƙwalla, ita dai Hanan ta ƙosa ta ji menene abin da ya bata mamaki yadda Afnan ta canza gabaki ɗaya. Afi, tell me mana, duk kin sa na damu, na ga fuskarki ta canza, akwai matsala ne? Girgiza kai Afi ta yi da ƙyar ta tattaro natsuwan tata ta soma magana, babu matsala Anty Hanan, sai dai ban san yadda za ki ɗauki maganar ba, duk da ban gaskata abin da na gani ba ko tunani na ke hasoso min, amma dai akwai ƙamshin gaskiya a ciki. Cikin ƙosawa Hanan ta ce, ina jinki Abi, faɗa min. Ɗazun ni da Hajjaju mun je gaida marar lafiyar nan da muka ce miki za mu biya Kaduna kafin ku taho. Muna ta neman ɗakin da yake, kwatsam sai muka shiga wani ɗaki inda muka ga wani marar lafiya zaune. Anti, kuma ba wani ba ne, Uncle Hilal ne, ya rame sosai, ya yi baƙin ƙirin. Baki ga yadda ya koma ba. Ana sa mishi drip. Tsaki Hanan ta yi, shine me? Shine da kika burkice don kin ga Hilal ba shi da lafiya? Ai ba wani abu ne ba, haƙƙina ne da kuma jin labarin gobe za mu shiga kotu, shine zai fake da rashin lafiya. To bai isa ba wallahi, ni dama na san zancen kenan, da ban saurare ki ba. Ta yi tsaki. Anti, ai ba labarin kenan ba.
Wallahi Anti Janan na gani a tare da shi tana jinyarsa, su biyu a cikin ɗakin nan. Ta sha lalle hannu da ƙafa. Wallahi anti ina kyautata zaton Anti Janan ya aura, don idan ba auren ta yi ba, me ya haɗin su da za ta yi jinyarsa? Duk ƙannensa kuma zaman da suka yi kaɗai zai tabbatar miki da mata da miji ne. Caka nan ta tsaya da fuskanta da idanuwanta daidai Afnan tana kallonta. Network ɗin jikinta cak ya tsaya. Wani rugugi fa ƙirjinta da zuciyanta ke yi wadda ke barazanar faso ƙirjinta ta fito. Wani tuƙiƙin zafin azaba ne ya darsu a ƙirjinta cikin sakan wanda ba su wuce 20 ba. Duhu kawai take gani a ɗakin, ba ta ganin komai. Yadda yanayinta ya sauya lokaci ɗaya ya sa Afnan ɗan firgita kaɗan tana kallon yayar tata a tsorace. Da ƙyar ta haɗiye miyau a hankali ta kira sunanta. Anti Hanan, Anti ha, Anti lafiya? Muryan tana rawa ta yi maganar. Muryar Afnan ce ta dawo da Hanan da muryar da mutuwar wucin gadi da ta yi, ta zabura ta miƙe tamkar wata zakanya. A hankali take takawa tana layi tamkar wadda ta sha wani abu har ta ƙarasa jikin bangon ɗakin ta dafa da sauri ta saki wani irin kuka. A gigice a sitin Afnan ta miƙe ta yi kanta, jiki na rawa duk ta firgita, ta tsorata, ta riƙo ta. Anti, anti, anti Hanan don Allah ki yi haƙuri, ki yi shiru. Anti ki rufa min asiri kar su Umma su ce ni ce na zo na faɗa miki maganan nan, Umma za ta iya duka na. A gigice Afnan ke magana duk ta firgita. Riƙo hannunta Afnan ta yi ta zube a ƙasa, ta rungume ta tsam a jikinta tana kuka. Yadda ƙirjinta ke bugawa Afnan tana iya jiyo bugun zuciyar Hanan. Kuka kawai take yi. Afnan, Afnan, na ji daɗi, na gode da kika sanar min da wannan mummunan labarin wanda da wani ne ya sanar min da sai in ce ƙarya yake yi, ba hakan ba ne. Hilal ya cuce ni, ya ci amanata. Hilal ya tabbatar min da shi namiji ne kuma ba ɗan goyo ba ne. Hakan ya tabbatar min da no one can be trusted in this world. Waye ya cuce ni cikinsu? Waye ya ci amanata? ‘Yar uwata jinina, jinin jikina ita ce ke auren mijina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina ma a ce mutuwa na yi da jin wannan mugun labarin. Janan ta amince da mijina, ta aure shi a matsayin mijinta. Ta kusanci mijina wanda duk wata sirri nawa da soyayyata da Hilal ta san shi. Ko da yake ba abin mamaki ba ne, don Hilal gwani ne wajen convincing ɗin mace, zai yi amfani da kalamansa na yaudara wajen nasarar samun kan Janan. To ita kuma sai ta amince da mijina? Kamar jira ake yi in kauce? Wannan wace irin mummunan ƙaddara ce ta same ni? Na tsane ka Hilal, na tsane ka, wallahi na tsane ka, ba zan taɓa amincewa da kai ba har abada. Kuma dole ka sake ni tun da ka riga da ka haɗa jiki da ‘yar uwata. Kuka take yi jikinta na tsananin rawa, idanuwanta ya rufe ruf ta manta da wata Afnan wadda ta rungume a jikinta. Tsam har tana jin ciwon haka. Kuka kawai take yi mai tsuma zuciya. Cikin minti 5 zazzaɓi mai mugun zafin gaske ya lulluɓe ta. Hucin zafi jikinta ya sa Afnan kici-kicin ƙwacewa daga riƙon da ta yi mata. A tsorata ta janye jikinta. Ko da ta kalli fuskar Hanan yadda hawaye ke ambaliya ya sa Afnan jin ƙwalla ta ciko idonta ita ma. Kasa control kanta ta yi ta shiga rera nata kuka, cikin kukan take lallashin Hanan wadda ga baki ɗaya jinta take yi a wata duniyar ta daban. Jingina kai ta yi a jikin gadon ta runtse idonta. Maganar maman Samha ce take yawo a kunnenta. Ni ko a gani na rashin dawowarki gare shi ya sa ya yi wani auren, amma zuciyarsa tana gare ki. Shawarar da zan baki ita ce ko da za ki tsani mijinki, ki yi a hankali saboda har yanzu kina son sa kuma yana cikin zuciyarki tunda baki da wani sukuni sai tunanin abin da ya yi miki da halin da yake ciki yanzu. Kau da kai gefe Hanan ta yi tana kuka, cikin kukan take faɗin. Mama Samha, na tsani Hilal wallahi, ba na son su yanzu. Na tsane sa, babu namijin da na tsana a duniyan nan sama da shi. Hilal ya ci amana ta, ya auri ‘yar uwata, ‘yar uwata aminiyata. Ta amince da mijina. Runtse ido ta yi tana kalamai tamkar wata zautacciya.
Gabaki ɗaya Afnan ta ruɗe, lamarin Hanan ya fara bata tsoro duk da ta furgice. Miƙewa Afnan ta yi ta share hawayenta, ta cire hijabinta ta yi waje a gudu. Aiko tana fita Hanan ta miƙe cikin azama duk da jirin da take gani, a daddafa ta ƙarasa jikin ƙofar ta rufe ƙofar ta saki ta bar shi a jiki ta zube jikin ƙofar tana rera wani sabon kuka. Jollof ɗin taliya da nama ta dafa da taimakon matar Muhammad suka haɗa har da jinja cikin awa ɗaya da shigowansu. A falo suka tadda su suna tattauna. Janan ta jera abincin a center table da jinja da cups da plates da cokali. Fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ta dube sa, ga abincin nan za mu ci namu ni da Zainab. Gyaɗa mata kai Hilal ya yi ba tare da ya kalle ta ba, ta bar falon. Muhammad ya dubi Hilal, abokina, ni ina ga kawai idan an buƙaci ka saki Hanan, ka sake ta kawai a zauna lafiya, kar ka ce za ka ja da shari'a da hukuma. ‘Yar dariya Hilal ya yi wadda ba ta kai cikin ba. Muhammad kenan. Namijin duniya ne ni, ba na tsoron kowa sai Allah balle wata hukuma da shari'a. Wallahi ko kotun Allah ya isa za mu shiga mu shiga ina shirye, amma ba zan saki matata ba. Hilal, idan baka sake ta ba, ka yi yaya da Janan? Ya ɗan waiga ya yi maganar ƙasa-ƙasa. Murmushi kawai Hilal ya yi, wannan abu ne mai sauƙi, kada ka damu. Allah ya kai mu goben lafiya. Ɗazun Abba ke ce min wai shari'a ma sai bayan azahar za a yi ta, saboda akwai shari'a da yawa gobe. Ok, to Allah ya kai mu, Allah kuma ya bada sa'a. Ni nasara, mi nasara, wanda ya da wannan ni na rasa wanda ya yaɗa wannan maganar a cikin garin nan, duk inda ka bi labarin ake yi, wai akwai shari'ar ɗan sanata da ya kashe matarsa. Kai idan ka ji labarin da ake yi cikin gari ko Allah dai ya kyauta. Amin Hilal ya ce, ya ɗaga kansa ya kalli hoton da Janan da manne a falon nata. Ita da Hanan wanda suka yi dariya a tare. Rungume da juna, shafa kansa ya yi ya lumshe idanunsa, zuciyarsa na bijiro masa abubuwa da dama. Da sassafe su Abi da Uncle Nasir da Sudais da ya Umar suka zo ɗaukar Hanan da Ummu wanda za su bi jirgin ƙarfe 6 na safe su nufi Kaduna daga Abuja don shari'ar. Tun daren jiya Ummu ke fama da Hanan akan ta sanar mata abin da ke faruwa, amma fafur Hanan ta ƙi faɗa. In fact, Hanan ta daina magana sai kuka. A hanyar su ta train station Abi ya dakawa Hanan tsawa cikin faɗa ya ce, ke Hanan, uban wa kike wa wannan koke-koken da kike yi? Ko mijinki kike so? Da sauri ta girgiza kai tana ƙoƙarin haɗiye kuka. Uncle Nasir ya karɓe da, to ki shiga hankalinki, don wallahi kika je kotu kika yi bayani akan abin da ya faru kika tsaya wannan kukan a cikin bainar jama'a, zan miki shegen duka, ‘yar ƙwal uba. Da sauri ta share hawaye jiki na rawa, muryan tana tsananin rawa kamar mai jin sanyi, ta ce, na daina, ku yi haƙuri. Babu wanda ya sake magana har suka iso train station shidda saura. A gaggauce saboda sun yi booking ba su sha wahala ba wajen shigewa jirgi, suka yi fakin motarsu da nufin barinta a nan har su dawo. Duk shirye-shiryen zuwa kotu da ake yi, Janan bata san wainar da ake toyawa ba. Gabaki ɗaya Hilal yau cikin fargaba ya tashi, sai dai minti-minti yakan ambaci subhanallahu wa ni'mal wakilu. A falo ya tadda ta wajen ƙarfe 10 na safe tana kici-kicin saka caji a wayanta. Tsayawa ya yi a falon yana binta da kallo ba tare da ya ce komai ba, har zai fita ya tsaya. Janan, zan kira ki anjima, zan turo direba ya ɗauke ki ya kai ki gidan su Umma. Idan mun dawo kotu sai mu ɗauke ki. Taɓa baki ta yi ta ci gaba da abin da take yi kamar ba da ita yake yi ba. Shiru ganin ta ƙi magana ya sa ya ce, kina fa jina Janan, kin yi shiru. A raunane ya yi maganar. Ɗagowa ta yi da haɗe da watsa masa wani mugun kallo daga sama har ƙasa. Ya sha shadda milk kala, ta ji aikin hannu da kofi kala ɗin zare. Ga hularsa mai tsadar gaske, ta amshi jikin nasa.
Tana jifansa da kallon tsana. Na ji, ban ga dama amsa ba ne, ai kunne ke ji ko? Ka tafi abinka, bana buƙatar direba, in dai akwai mota na san hanya zan tuƙa kaina. Yadda ta yi magana ba ƙaramin mamaki ta basa ba. Wani miyan takaici ya haɗiye sannan ya ce, ga mukullin motata saman tabul ki ɗauka. Ya yi gaba abin da ya yi gaba abin da ta bashi ya yi gaba abin da ta bi shi da shi tsaki. Da sauri ya juyo ya kalle ta, ta kalle sa, ita ma ido cikin ido, ganin zai tsaya ɓata lokaci idan ya biye mata ya sa ya yi gaba abin ransa a ɓace, don babu abin da ya tsana a rayuwarsa irin mace ta mai tsaki. Yana fita ta faɗa ɗakinta, ta faɗa toilet ta yi wanka a gaggauce, ta shirya ta sako atamfa sufa wadda aka yi mata ɗinkinta doguwar riga. Ta ɗauko gyalenta da takalminta da jakarta jajaye kala atamfar, ta fito ta ƙosa ta karanta message ɗin wayanta, amma ba za ta iya tsayawa ba idan ta je gidansu ta karanta. Don haka wayar ta zare a jikin caji ta fito ta rufo ƙofa. Motarsa kamar yadda ya ce ita ta nufa, an wanke ta sai ɗaukar ido take yi. Ta faɗa motar ta yi mata ki. Da gudu mai gadi ya buɗe mata motar ya fice. Cikin minti 40 ta iso unguwarsu, gate ɗin gidansu ta rinƙa mahaukacin hon. A guje mai gadi ya buɗe, ta shiga a guje. Ƙaran shigowa ya sa Hajiya Sabuwa da Ummi suka yi saurin kallon windo wanda gilas ɗinsa a zuge yake. Kallon motar da ta yi fakin suka yi dalleliyar mota sabuwa dal baƙa suke kallo su ga waye zai fito daga ciki. Ganin Janan ya sa Ummi sakin lallausan murmushi ta dubi Hajiya Sabuwa. ‘Yarki ce ga ta nan wadda kike shirin zuwa gidan nata. Na san ya ce ta zo ne saboda za su kotu. Murmushi Hajiya Sabuwa ta yi, kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama. Bakin Ummi ya ƙi rufuwa, wani farin ciki ke ratsa ta ta ko'ina ganin ‘yarta a wannan haɗaɗɗiyar motar. Wata miyar sai a maƙota. Federal High Court mun shigo kotu. Na ga an rubuta a saman inda dandazon jama'a suka yi caciri a cikinta har ƙofar gate ɗin. Kotun ko'ina ya dinƙe tamkar an sauko idi. Ta ko'ina sai mutane da taro, tamkar ana ɗaurin aure. Hanan sun daɗe da isowa. Jiniyar motar ɗan sanata da shi kanshi sanatan da escort ɗinsa ya sa jama'ar wajen ƙara ruɗewa da hayaniya. Kowa waige-waige yake yi ya ga ta inda za su ɓullo. Da ƙyar matakan tsaro suka fito suka shiga ba mutane umarnin akan su ba da hanya a wuce. Da ƙyar jerin gwanon motoci biyar suka shigo cikin harabar kotun a tare. 'Yan jarida kuwa a guje suka nufo motocin don ɗaukar rahoto. Kowa so yake yi ya yi ido huɗu da Hilal Abba Mai Dala, wanda ubansa ke karagar mulki shine sanata a yanzu. Shari'ar da labarinta ya karaɗe jihar da wajen jihar gabaki ɗaya, hakan ya sa kowa yake da burin kashe kwarkwatar idonsa don ganin yadda za ta kasance, kamar yadda suka ji a gari cewa Hilal Abba Mai Dala ya kashe matarsa ya yasar da gawarta. Yadda za ta kasance kawai kowa ke da buri, sannan yadda shari'ar za ta gudana da iyalan Alhaji Adamu Marafa wanda kowa ya san su wajen naira. Babban family ne wanda sunansu ya karaɗe ƙasar gabaki ɗaya. Da ƙyar Hilal ya samu ya fito daga motar, 'yan jarida suka shiga haska kyamaransu a kansa. Tana daga cikin motarsu tana hango kansa. Take ta tsinci kanta cikin tsananin faɗuwar gaba. Kallon kansa take yi kawai, tana so ta ga yadda ya koma, amma jama'ar da ke zagaye da shi da 'yan jarida ba za su bari ba. To masu sauraro, daidai nan wajen zan ɗan ɗakaita. Ku biyo ni mu ji yadda za ta kasance a cikin wannan shari'a. Na gode sosai daga ni naku Aliyu Aidar.
La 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 la.
Nuna ƙarshen ganin idanuna, ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Kai ne na fara nan nuna ƙarshen ganin idanuna, ƙauna ka bani in baka mai rayuwa ta soyayya.
Ƙauna ruwan zuma, soyayya mai asali da tarihi, nazari da duka tunanin masana sun kasa kare mata sharhiya. Ina ji da ana kiran soyayya a rayuwa abinci ruhiya. Zauna na baki labari, ƙaunar ki ta yi tasiri. Ke ce ciko na numfashi na, 'yar asali da tarbiyya.
Kai ne ma haɗi na rayuwata, babu jayayya. Kana cire damuwa a zuciyata koda da jin murya. Daɗaɗan kalaman ka masu sa natsuwa da jan kunya. Sannan farin gani kai ne na farko, kai ka zo ƙarshe. Kana rikitar da ni, ƙaunar kake daɗuwa a koyaushe. Zo riƙe hannuwa na ka kai ni can birni na soyayya.
Masoyiya ta fatar nake zaki yau kulawa da ni.
Komai kake so na rayuwa zan yi ma da sauri tuni.
Akan ki zan ba da rayuwa ta in kin amince da ni.
Kai ne ka zamto jinin jikina da rayuwa ta tuni.
Samun ki dole ne murna, ƙarshen ganin idanuna. Ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Kai ne na fara nan nuna ƙarshen ganin idanuna, ƙauna ka bani in baka mai rayuwa ta soyayya.
Ke ce ta fari nuna ƙarshen ganin idanuna, ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Kai ne na fara nan nuna ƙarshen ganin idanuna,
Ƙauna ki bani in baki mai rayuwa ta soyayya.
Ƙauna ka bani in baka mai rayuwa ta soyayya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.